Yanzu duniya in ka duba, an sa musulunci a gaba wajen ƙoƙarin sai an ɓata sunan musulunci. To wancan satin, sati 3 da suka wuce, na kawo ayan kullama auqadu naran lil harbi adfaha Allah. Duk lokacin da aka kunna yaki, wutar yaki dan a rusa musulunci, sai Allah yawa. Malam, irin yaƙin da ake da musulunci, da yanzu ba musulunci in ba dan addinin Allah ba ne. Saboda ka duba musulman, me suka tanada wajen kare musuluncin? Babu. Amma da yake addinin Allah ne, duk lokacin da aka yi ƙoƙarin rusa addinin, wallahi idan suka bashi ɗan lokaci kaɗan, sai addini ya sake reviving. Yana daga cikin abin da ke damun Turawa. Yanzu a kwanan nan akwai wani abin da ya faru, maybe wanda suke bin media za su gani. Wani abu ne ya faru na ban mamaki a ƙasan Australia, a wani biki da Yahudawa suke yi. Akwai wasu 'yan bindiga da aka samu da suka buɗe wuta wa wa'innan Yahudawan da suka zo suna celebration a beach haka. Wannan bidiyon ya yi going viral a social media. Wa'innan mutanen da suka ta harba bindiga sai da suka kashe Yahuda wajen guda 10, ina ji ko sama da haka. Malam, kafin bincike ya fito, duk daga hotunan wa'inda suka yi a bidiyo an ɗauka, wanda suka yi harbin ba su rufe fuskansu ba. Shi wanda ya harbin ma, wanda fuskar shi tafi fitowa, gashi nan fuskar shi ta fita sarai. Amma malam, kafin a gama bincike sai suka ce musulmi ne. A ciki ana cikin harbin, wani mutum kawai sai ya yunƙura, sai ya je kama shi mai harbin, sai ya rungume shi, ya ƙwace bindiga saboda ya daina wa ya daina harbin. Abinda zai baka mamaki, da Allah ya tashi, sun yi ƙoƙarin ɓoye labarin. Shi wanda ya harbin ba Yahude ne, dan har profile nashi an fitar da shi a Twitter da hulansa na Yahudanci, har ma ana tunanin cewa ɗaya ne daga cikin sojojin wa Isra'ila ya buɗe wannan wutar, da sunansa da komai. Shi kuma wanda ya je kama shi ya hana shi harbin musulmi ne. Ku je ku duba, har rauni ya ji an kai shi asibiti, Amerika ta yi magana a kansa, ana ta jinjinawa, amma ba su so abin ya fita a haka ba. Musulmi ne, garin ya ceci wa'innan da ake harbin har aka ji masa rauni. Ya siyar da rayuwarsa don komai zai iya faruwa da shi. A sanda ya je riƙe mutum da bindiga yana harbi, kuma dan ta'adda, kuma ka je ka rungume shi, ka riƙe shi don ka ƙwace bindigan, idan aka yi mistake me zai faru? Kai ma zai wa. Sai da rayuwar shi yayi dan ya ceci mutanen da ake harbewa. Wannan shine kyawun koyarwar musulunci, don musulunci bai yarda da ta'addanci ba. Shine kyawun koyarwar musulunci, domin Allah da kansa yana cewa wa man ahyaha faka annama ahyan nasa jami'a. Duk wanda ya sanadiyar rayuwar rai ɗaya, wannan ran fa ba a bambance na musulmi ko ba na musulmi ba, rai ɗaya, innocent life, Allah ce ladanka a wajen Allah kaman ka raya duk mutanen duniya ne baki ɗaya. Wanda ya sanadiyar aka kashe mutum ɗaya, Allah ce laifinsa a wajen Allah kamar ya kashe duk mutanen duniya baki ɗaya. Da haka wannan mutumin yana representing Islam ne, domin annabi ne cikin hadisi yake cewa duk wanda ya kashe Kirista ko Bayahudi na amana, ana zaune lafiya da shi. Kar ka ji cewa ai ga Yahuda can suna kashe musulmai, mu ma bari mu kashe Yahudawan da ke wankin mu. Annabi ya ce idan kai haka, ko Kiristoci, ga Kiristoci can na kashe musulmi a kudu, mu ma bari mu kashe Kiristocin nan. Annabi ya ce duk wanda ya haka, annabi ya ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba bari ya shige ta. Annabi ya ce kuma jin ƙanshin aljanna da ka shiga aljannan, kafin shiga aljannan, tsakanin ƙamshin da shiga aljanna shekara 500 ne. Wannan ita ce koyon musulunci. Yanzu kaga ɗan ta'addan a cikinsu yake, amma suka yi ƙoƙarin juyar da sunan shi komawa musulmi. Sai ta bayyana ma ashe musulmin da ya je ƙoƙarin ceton rayuwar Yahuda wanda ake kashewa, sun yi tsammanin kafiri ne, ashe musulmi ne. Kuma wallahi ina rantse muku da Allah, wannan ita ce koyarwan Alkur'ani, ita ce koyarwan hadisin manzon Allah. Sayyidina Umar ya zo wucewa, sai tadda wani Bayahudi ya tsufa tukub.
Sai ga yana ta wahala. Sai ce, kai kuma me ya faru ne kana ta shan wuya? Sai ce, ha, ka manta an sa mana jizya? Saboda Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagiruna. Allah ya ce ku yaƙe su, Yahudawa da Nasara, ba su addinin gaskiya. Idan ba su karɓi addini ba, Allah ya ce to su zauna a ƙasan musulunci su yi addinin su, amma su ringa ba da wa jizya. To wannan jizyar sai zama an yi musu tax a garin Madina. Duk Yahudan da bai Yahudan da ke garin Madina an mai tax. Sai na Umar ya ce, shine kake ta wahala haka? Ya ce, a ba zai yi mu ci ƙuruciyanka ba sannan mu ci tsufanka ba. Da haka ni a matsayina na Amirul Mu'minin na soke duk jizyan da kake bayarwa. An yafe maka, ka je ka zauna baka ba jizya yau. Sannan ma zan sa a dinga baka wani abu a cikin asusun gwamnati don kula da rayuwarka. Ba Yahudi ne fa. Dan Allah, makiya Allah ba sa karanta wannan? Sun gari amma sun rufe ido. Sai dai a creating wasu set terrorists su zo su ringa wai representing Islam, suna kashe mutane ana cewa musulunci ne. Wallahi wani bidiyo da na gani sai da ya tamun da hankali. A yankin kamar aka ce mutane da aka musu aka daddaure su, wani ya ɗauko da ya zo da katon ƙarfe, kai kana ganin su ba sifar musulunci tare da su. Malam ya dinga bubbuga musu akai duk sai da ya kakkashe su. Sai ya zaro wani tuta, sai ya daga rubuce da la ilaha illallah a kanta. Me yake nuna? Wai kenan la ilaha illallah ita ce ai haka. A ina? Babu. Ko inda zaka ga musulmi Allah ya ce su yi yaƙi, yana cewa ku yaƙi masu yaƙen ku ne, in an muku kurama shikenan, amma ba wai ku je ku kai hari ga wanda ba su muku ba. Yasa za ga wannan koyarwar muke ka a Najeriya, a ko ina a duniya. To don ku fahimci irin makircin da ake wa addinin musulunci a duniya, duk abin da zaka je ka ɗauko, ka je ka duba shi a cikin wa. Sakatare ya zo ya same ni har gida kwanaki, yake cewa a wajajen aikinsu akwai kiristoci da yawa. An samu wani pasto da ya je ɗauko wasu ayan Qur'ani irin fa idza laqitumul ladzina kafaru fa darbar riqab qatilul ladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Sai ɗauko ayoyin sai ce ga ayan nan duk tana nufin cewa a kashe kiristoci, a kashe Yahudawa. Da haka ya za a musulmai su ce Boko Haram ba cikin su suke ba? Ya za a musulmai su ce ISIS ba cikin su suke ba? Ya za a musulmai su ce Al-Qaida ina waye duka? Ya suka ce ma'an Kabiru ya ba su ansa. Su ba su gane ma wannan musuluncin ba. Ya zo ya same na ce, to ai ka zo gidan sauƙi, wannan ba wata matsala ba ce. Sai na ɗauko wayata, sai ce buɗe zannan kan tura maka wani bidiyo mai minti 2. Wata bayahudiya ce a ƙasar Amerika ta musulunta. Musulunta ta yi, sai ta ce amma tana so ta yi educating mutanenta game da musulunci. Ta ce idan ka ji labarin musulunci a matsayinka na Bayahudi ko Kirista, abin da ke zuwa a ranka shine kashe-kashe ko? Ta ce to bari nuna maka real kashe-kashe a cikin Bible. Duka haka muka yi da kai ko? Ayoyi ne gashi nan ta zaro duk cikin Bible da yake umarni a kashe yara, a kashe mata. Old Testament, Old Testament. Za ce maka shari'a Annabi Musa ne, shi bai yarda da Old Testament ba? Ya yarda da shi. Duka gashi nan. Ya ce ka je ka nuna musu, in ka nuna musu ka zo ga yaman result din. Da ya je nuna musu, sai suka ce kai, anya wannan a cikin Bible yake kuwa? Ya ce to ku nemi Chat GPT mana ku duba da Allah ku sa. Suka sa ga exactly. Ah, to yaya dai? Kai, wata ta ce za ta yi ta ƙara nazari game da wannan lamari. Kaga kaikayi ya koma kanwa. Ya ce to shi wancan ayoyin da kuke magana cewa an ce a yi kisa, shi ma ku saka shi a Chat GPT ku gwada shi da fassarar da shi wannan pastor din yayi. Sai suka saka, sai suka ga akwai bambanci. Ah, to wanne ne gaskiya? Ta ce to wanne ne mai ilimi? Chat GPT dai ba dai musulmi ya kirkire shi ba. Ba dai ku ce musulmi ya yi magu-magu da ya kare kansa. Ka duba yadda musulunci ke samun hujumi, attacking ko ta ko ina. Saboda to a wannan lokacin ya kamata mu bayyana kyawun ɗabi'a. Duk wani abin da zai sa ka gane a soki musulunci ka kiyaye. Duk wani abin da zai sa a ci mutu wanda wani zai dama jira ake a ji is sai a yada. To kai a matsayinka na musulmi ka fitar da kyawun wa. Yanzu ba Christmas ya zo ba? Yanzu a fara rigima game da abincin Christmas, haka ne? Za a fara rigima yanzu. Yanzu za a fara rigima. Yanzu zaka ji fatoyi kala kala, yanzu zaka ji tambayoyi kala kala. Za a yi fasara huɗu ba? To eh, yanzu lokacin yayi? To shikenan. To kaga duk waɗannan abubuwa Ko zai fassara huduba da Turanci, za mu samu waje mu tsaya insha Allah. Duk wa'innan abubuwa kaga idan ka kalle su, to an zo, to yanzu ai an ce musulmi suna kyaman mu, to gashi ma bari mu gani Christmas ya zo mu ba su abinci mu gani za su ci ko ba za su ci ba. Kana cewa ba za ka ci ba, sai a ce to kun gani. Ni na sha faɗa cewa matsalan abincin Christmas ba wata matsala ba ce. Ba wata matsala ba ce. In kana da ra'ayi, akwai maslaha da zai sa ka ci, ka ci. Sai ka ci. Amma a hirɗinka da cewa happy, wannan ba saɓani a kansa. Duk wanda ya yi itikadin faɗin happy Christmas bayan ya fahimci cewa kuskure ne, wallahi kana iya fita musulunci. Amma abincin su wannan daban. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amu hillul lakum. Ni ba ni da fatawa mai zafi game da cin abincin Christmas. In dai kana cikin, misali mu yan Abuja yanzu fatawar mu daban ne wallahi, barka jin gaya maka. Fatawar mu daban ne. Yau da muna cikin su, yawwa yawwa, kana zaune lafiya da su, misali sun kama abinci, ai ba za ka ci ba, za ka ci ba. Saboda zama lafiyar da zai kullu tsakanin su, za su tabbatar da akwai kyawun mu'amala, dan yana daga cikin karamci mutum ya baka abu ya ga kaci, yana jin daɗi. Haka idan akwai buƙata da maslaha da zai sa ka ci, ka ci. In babu maslahar, ka kawar da kai, baka buƙata, baka buƙata, kana buƙata, kana buƙata, shikenan. Ina ji ba wata matsala ko? Yawa, ni wannan shine matsayata, kuma duk wanda yake da wannan jawabi yana iya zuwa ya same ni, ba matsala. Kasala. Eh. Wai malamin da aka cire wa makogoro kuma gashi wanda na jira da. To a gurguje, su na farko matsalar hukuma ce. Ku ne hukuma, na san kana jira. Ku ne hukuma, kuma kai ka san matsalar da nake magana akai. Idan an kame laifi an kawo muku, duk da na san cewa kuna ƙoƙari ba ya ba ku yi ba a matsayin ku na 'yan sanda. Ko ba haka ba? A matsayin ku na 'yan sanda na san kuna ƙoƙari. But amma yanzu za a kawo mutum ya yi laifi dumu-dumu kawai sai a ba da kuɗi sai a bele shi. Kai kaga ya zai da yawo a unguwa. Dole kaga mutane suna ganin wannan nan gaba su ce to ai wannan ma mun ganawa ne. To kawai sai su kama. Abin da ke kawo ɗaukan doka a hannu shine rashin tsayuwan hukuma akan mai laifi. To wannan matsalar daga hukuma ne, in ta gyara mutane za su daina. In bata gyara ba to kullum za a ci gaba da ɗaukan doka har a je a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, sharri aka masa, to kuma abin da ake gudu kenan. To muna fata hukuma za ta gyara. Shi matashin nan da aka kashe ya yi laifi, su ma mutanen dai ba su kyauta ba dai da suka ɗauki doka a hannu, wani gurin kuma sun kyauta. Allah saka da laifi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum.